بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا واشي أصبر 25 ga watan goma 2025, wanda ya zo 3 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447. Muna cikin wannan a asibiti na Aminu Kano Teaching Hospital tare da wannan ƙungiya tamu ta Muslim Student Society, a kuma wannan ɓangare na College of Nursing Sciences, domin walima da kuma bayar da wasu lambobi na girmamawa ga wasu mutane na musamman. Muna fata, muna roƙo, muna tawassali ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka, ya sanya alkhairi, ya kuma sanya a yi wannan taro lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Kamar yadda aka shina yau da safe an sanar cewa akwai abin da aka saba na duk Asabar ɗin ƙarshen wata za a dakatar da duk wata zirga-zirga da kai komo domin gudanar da tsaftace muhalli, kuma mu muna ƙarfafa wannan aiki. To amma ba mu ji sanarwa ba cewa gwamnati ta janye wannan wato zama da ake a gida domin tsafta ta muhalli da tsaftace gida na Asabar ɗin ƙarshen wata saboda wasu abubuwa da suka taso. Muna fata dama can mu a musulunci addini ne na tsafta, addini ne na kula da guri, da kula da jiki, da kula da tufafi. Duk wanda ya islamiyya ya san akwai ɗaharatu hadathin, akwai ɗaharatu khabathin. Ɗaharatu hadathin shine abin da ya shafi alwala da wanka da taimama da shari'a ta wajabta wa wasu a wasu lokuta, musamman wanda zai sallah ya alwala, wanda zai dawafi ya alwala, wanda zai ɗauki alkur'ani ya alwala, mace in ta gama al'ada ta yi wanka, da mutum yana da janaba ya wanka, an gama jinin biki a wanka, in mutum zai ya musulunta ya yi wanka, idan ranar juma'a ta zo kafin mutum ya tafi juma'a ya wanka. Addini na wanka ne, na alwala ne, na tsafta ne. Sannan ɗaharatu khabathin shine abin da ya shafi wanke tufafi a raba su da ƙazanta da datti da najasa, da wanke jiki a raba shi da ƙazanta da annakiya da datti da dauɗa, da kuma tsaftace guri da mutum zai aiwatar da ibada, kada a samu najasa, ka a samu datti, ka a samu dauɗa. Wannan shine tsarkin ɗaharatu hadathin da kuma ɗaharatu khabathin. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara mana cewa mu nisanci wajen la'ana guda uku. Shine mutum ya je inuwa inda jama'a suke hutawa, ya je ya musu bayan gida, ko kuma kan hanya inda mutane suke wucewa mutum ya je ya tsugunna ya bayan gida, ko kuma inda ruwa yake gudana ko ake shan ruwa, gindin rijiya ko famfo ko tafki ko gulbi, mutum ya je ya tsugunna. Nan ma Annabi alaihi salatu wasalam ya hana saboda tsafta da kuma tsaftacewa. Sannan ya hana mutum ya je ya bawali a inda ruwa yake gudana ko kuma inda ruwa kai yake baya gudana, domin hakan zai iya kawo yaduwar cututtuka da makamantan haka. Saboda haka wannan yasa da Asabar ɗin ƙarshen wata Sai mu tsaya domin mu tsaftace gidajenmu da jikinmu da kuma tufafinmu. Muna fata Allah ya sa albarka a ciki. To kuma abin sai ya ci karo da kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci hukumar Hizba da wasu hukumomi akan mu haɗu mu saka angwaye 1000 da amare 1000 a cikin lalle. To wannan mitin din muke ta yi yadda za mu tantance angwaye guda 1000 da kuma amarya guda 1000 wanda mai girma gwamna ya ɗauki nauyin angwancinsu gaba ɗaya. Shi zai yi kayan ɗaki, shi zai musu lefe, shi zai musu walima, shi zai ɗauki ɗaura aurensu, shi zai wa amaren sababbin tufafi da za su sa na atamfofi da hijabi, shi zai sa a yi musu lalle da kurkur da kuma sauran abubuwa da ake wa amarya, kuma shi zai wa angwaye ɗinkuna na riguna da za su sa a ranar angwanci da kuma walimar da za a yi musu wanda za a yanka shanu da raguna da kaji. Wannan ya faru ne yadda mutanen Kano suka nuna sha'awa a ci gaba da wannan program wanda aka ɗauko shi tsawon lokaci. Musamman kuma mun san wannan shiri yana taimakawa ta ɓangare uku. Ɓangare na farko shine mun san duk wanda zai aurar da yarsa to yana shan wahala. Wahalar da yake sha shine ta yaya zai mata kayan ɗaki, ya yi mata kayan kicin, ya sauran abubuwa na buƙatu da ake yau da gobe. Saboda al'adarmu ta nuna inda za ka aurar da yarka, kai za ka yi gado, kai za ka yi katifa, kai za ka sai filillika, kai za ka sai hatta butar da mai gida zai shiga ban ɗaki da ludayin da zai shafara, kai za ka siya uba. Kayan kicin duka uba ne yake siya. Wannan yasa duk wanda zai aurar da yarsa gabansa faɗuwa yake yi, ko da kuwa yana da hali, saboda yanayin da ake kashe kuɗi a wajen wannan. To wasu da yawa sai ai ta sa aure ana ɗagawa, ai ta sa aure ana ɗagawa, saboda uba bai tara kuɗin da zai aurar da yarsa ba. Akwai wanda ma ya gudu, an sa aure an ɗaga, an sa an ɗaga, har an kai sau uku, a na hudun sai uban ya gudu. To da aka uwar ta zo masallaci, mutane suka bincika ina wane, aka ce wallahi kwana biyu dai ba a gan shi ba. Aka tambayi gidansa, su ma suka ce ba su gan shi ba. To me yake faruwa? Matar ta ce mu dai mun tashi da shi lafiya, tun daga sallah asuba bai dawo ba, amma dai an sa so uku ana sa auren yarsa ana ɗagawa, watakila wannan dalilin ne yasa ya tafi wani guri. To mutane suka gane. To da aka zo liman kamar limamin nan sai ya ce to jama'a, aikin gaggawa ya taso, wata gobara ta taso, akwai buƙatar kowa ya kawo ruwa domin a kashe ta. Bawan Allah kaza yana son zai aurar da yarsa, amma rashin hali ya sa ana ta ɗagawa, don haka kowa ya kawo gudunmawarsa. Wani ya ce ya ɗau gado, wani ya ce katifa, wani ya ce filillika, wani ya ce kayan kicin. Aka haɗa dai abubuwa, ana haɗawa. Bayan an haɗa, an sa ranar da wato za a ɗaura auren da umarnin ƙaninsa. Aka yi masa waya, aka same shi, ya ce to ba komai zai dawo, amma sai an ɗaura auren tukuna. A ƙarshe bayan ɗaura aure sai ga uba ya dawo. Ashe abin da ya kore shi wannan wahala ce. To kaga idan ka ba da tallafi ga iyaye, to ka taimaka wa iyaye wajen tattalin arzikinsu, ka hana su cin bashi, ka hana su ɗaukan jarinsu su bayar domin auren yansu. Sannan na biyu, su kansu mazan samarin, wani za ka ga yana son ya auren, amma ya duba albashinsa, ya duba abin da yake samu, musamman dai matasa waɗanda ba su daɗe da fara aiki ba, albashinsu baya wuce 100,000, 150,000. To in kana buƙatan kai aure, sai ka tara wannan 150,000 ɗin sau 40. Ma'ana sai ka yi wata 40 kana aiki baka ɗauko kwabo a ciki ba, sannan zai ishe ka kai aure. Dan miliyan 5 ne akalla abinda mutum zai kashe, da inda zai kama haya, da kuma lefe, da sadaki, da walima, da nauye-nauyen da zai ɗauka wajen yin aure. Saboda haka kaga in kana ɗaukan 150, sai ka yi wata 40 kana ajiya, Sannan ne za ka iya samun kuɗin da za ka yi aure, shi ma mafi ƙaranci. Da yanzu haya ana samun ɗaki 2 bedroom ko 3 bedroom a shekara zai kai nawa? 100,000, 700,000. To ko kun ji bayan Allah, 700,000 aƙalla zuwa miliyan 1 za ka samu a shekara. To kuma yanzu ba a karɓar na shekara ɗaya, na shekara 2 ake biya. Wasu gurin ma sai su ce sai an biya na shekara 3. Da kun ga an taimakawa iyayen, an taimakawa angwayen. Sannan mu kuma a hisbanci an taimaka mana, domin mafi yawa abubuwan da muke gani marasa kyau suna faruwa ne tsakanin samari da 'yan mata, kuma dalilinsa yana komawa zuwa ga suna buƙatar su yi aure, amma kuma babu hali ko babu cikakken hali. Saboda haka wannan sai sa kaga wasu lokutan ayyukan baɗala suna yaɗuwa a cikin jama'a. Da wannan shiri shine muke ta zirga-zirga mu ga an tabbatar da shi a wannan lokaci. Dalilin da ya sa kenan ba mu samu zuwa da wuri ba, kuma yanzu ma lokacin da zan ɗauka kaɗan ne saboda mu koma mu ci gaba da mitin. Na san kuma dai kun yarda da wannan uzurin cewa a saka amare 1000 da amarya 1000 a cikin lalle. Wannan ai yayi ko? Yawwa. Akwai vacancy ko? To, Allah ya ba da sa'a. Ni da na canza topic din gaskiya. Abinda aka ce a yi magana kai shine time management. Ko kuma gashi mu din ma mun karya lokacin. Kaga kenan kamata ya mu canza topic din ko kuma mu ƙara ƙarfafa wannan topic din. Abinda ke faruwa, abubuwa ne suke taruwa suke wa mutane yawa. Kullum abubuwa ƙaruwa suke yi, damuwoyinmu ƙaruwa suke yi, buƙatunmu ƙaruwa suke yi, lokutanmu ƙara tsukewa suke yi. Kuma nan gaba ina ga wasu abubuwan ma na irin taro irin wannan dole sai an rage su, an dinga yin su ta wata fuska daban domin a sauƙaƙa wa mutane su ci gaba da yin harkokinsu. Duk da yawa Asabar ce, to amma abubuwa da yawa akan tashi da ɗaurin aure, akan tashi da jana'iza, akan tashi da dubiya, akan tashi da buƙatu daban-daban. Wannan yasa lokacin da muka buɗe makaranta don ilimin manya, koyar da larabci da karatun addini, muka sa ƙarfe 10 na safe zuwa 11, amma kuma ba a samun zuwa kan lokacin. Da muka tuntuɓe su dalili, suka ce mafi yawan mu ma'aikata ne, Asabar da Lahadin na ake samu a yi bacci, Asabar da Lahadin na ake samu a je su ɗaurin aure, a je su dubiya da sauran abubuwa da ake tarurruka, duka sai a ce Asabar za a yi su ko Lahadi. Wannan yasa mun kwana 5 muna aiki, kuma Asabar da Lahadin ma an cike ta da su ma ayyuka da suke tasowa. To wannan shi ma za a yi la'akari da shi. Sannan abu na biyu, musulunci ya ɗauki lokaci da muhimmanci. Malamai suna cewa alwaqatu huwal hayatu, lokacin mutum shine rayuwarsa. Kuma suna cewa alwaqatu kasaif in lam taqta'hu yaqta'aka. Lokacinka kamar takobi ne, idan baka yanke shi ba shi sai i yanke ka. Sannan abu uku idan sun wuce ba sa dawowa. Magana in ta fita daga bakin mutum ba shi da iko ya dawo da ita. Hakan nan lokaci in ya wuce ba ka da iko ka dawo da shi. Hakanan mutunci in ya zube ba da ikon a iya tayar da shi da sauƙi. Wannan yasa za mu ga Allah ta'ala don ya nuna mana mahimmancin lokaci yana rantsewa da lokaci. Kamar ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Allah ya rantse da lokaci, mutum yana cikin asara. Lokaci yana cin abubuwa guda uku da ake rubuta wa mutum tun yana cikin mahaifiyarsa. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Ana rubuta wa mutum abu uku: arzikinsa da lokacinsa da makomarsa. Arzikinsa duk abin da zai ci ko ya sha ko ya riƙe na mukami ko ya riƙe na kuɗi ko na wata daraja, Allah ya sanya wa abin lokaci, ko ka ƙare ko ya ƙare ko ku ƙare gaba ɗaya. Sannan An sanya wa mutum, an rubuta masa ajalinsa, kuma Allah ta'ala ya sanya wa ajalin nan matakai-matakai. Mutum ba zai wuce lokacinsa a duniya ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ta'ala ya ce zamani ya zo ma mutum a wani lokaci da ba a ambatonsa, baya cikin lissafi, baya cikin samammu, baya cikin waɗanda ake cewa akwai su. To lokaci zai ƙara zuwa a lokacin da za a ce babu mutum ko baya cikin lissafi kuma babu shi a duniya. To wannan lokacin da mutum zai ɗauka a zamansa na duniya, to shine lissafin rayuwarsa, shine arzikinsa, shine makomarsa, shine nasarorinsa, shine abin da ya cimma. Idan muka ɗauki sakanni guda 60, su suke bayar da minti ɗaya. Minti guda 60 shi ke bayar da awa ɗaya. Awa 24 shi ke bayar da kwana ɗaya. Kwana 7 shi ke ba da mako ɗaya. Mako 4 shi ke bayar da wata ɗaya. Sannan kuma wata 12 shi ke ba da shekara ɗaya. To ana farawa mutum lissafi daga sakannin ɗinsa. Kullum kana da minti 1440. A kowane minti ɗaya kana iya samun riba, kana iya samun asara. Kowane minti ɗaya kana iya cin nasara, kana iya taɓewa. A kowane minti ɗaya kana iya yin abin kirki, kana iya yin abin tsiya. Waɗannan shi yake taruwa ya bayar da an cika littafin mutum da abin kirki ko kuma an cika littafin mutum da abin tsiya. Maganganunmu a lissafa suke, ayyukanmu a lissafa suke, motsinmu a lissafa yake, kai komanmu a lissafa yake, rayuwarmu a lissafa take, lokacinmu a lissafa yake. Shi yasa ma tsari zaka ga a duniya komai ana sa masa lokaci. In karatu zaka yi na primary school, za a ce zaka yi shekara kaza, shekara 3, shekara 5 ko shekara 6 ka gama primary school. Za ka tafi secondary school karama ka shekara 3, ka tafi babbar secondary ka shekara 3, ka tafi jami'a watakila ka shekara 4 ko 5 ko 7, sannan kuma ka zo ka kama aiki a yanke maka lokacin shekarun da za ka ajiye dole ka huta, ko ka shekara 60 ko ka shekara 35. Daga nan ka shiga 'yan fansho, ka karɓi garatuti, ka je ka huta. Shi yasa wani ya kira ɗansa ya ce, ɗana, me ka tsara a rayuwarka? Ice, baba, so nake in gama jami'a. Ice, bayan ka gama jami'a sai me? Ice, sai na nemi aiki. In ka samu aiki fa? Ice, baba, sai in tara kuɗi. In ka tara kuɗi fa? Yace, baba, sai na yi aure, a sai gida. In ka sai gida fa? Ice, baba, sai na yi aure. Idan kai aure fa? Ice, baba, sai in haifi 'ya'ya. Ice, in ka haifi 'ya'ya fa? Ice, baba, sai in kai lokacin ritaya. In ce in kai ritaya fa? Ice, sai in koma gida in huta. Ice, in ka koma gida ka huta fa? Sai ya shiru, ce sai kuma ka faɗi ka mutu. Wannan ne lissafin baka son ka sa wannan a ciki. Wato ma'ana abin da ake ce maka, lokacin mutuwa ka yayi saka je ka huta kafin mala'ika mutuwa ya sauka a gidanka. Wannan hakikar kowa ya yadda akwai ta, sai dai ba ma sa ta a lissafi ko muna nisanta ta. To wasu lokutan ma wannan tsarin da kai ba dole ne ka kai wannan lokacin ba. Ta iya yiwa ma Allah ya yanke rasuwarka kana saurayi. Da yawa wasu sun rasu a ciki, da yawa wasu sun rasu suna jarirai, da yawa wasu sun rasu bayan watanni, da yawa wasu sun rasu bayan suna yan ƙanana, wasu sun rasu bayan wani ma sai da ya gama karatun tsaf, ya karɓi satifiket ɗinsa tsaf, an zo ana bikin graduation, a nan ya faɗi ya mutu. Kaga shi zai gama karatu amma ba zai ci moriyar aikin ba. Wani kuma yana tsaka aikin lokacinsa yake yi, wani kuma bayan ya tsufa, wani bayan ya samu wata larura. To kenan ashe rayuwa karewa take. Dan adam ko da ma ajalinsa bai zo gaba ɗaya ba, tafiya kake, ajalinka yana tafiya daki daki daki. Kana gani da ƙwari idanka yana hango ma nesa, sai kaga idan ya fara ritaya. Wata ran kafafuwanka su ritaya, wata ran haƙoranka, wata ran hancinka, wata ran idanka. Sai ga abubuwa suna ƙare maka daki daki daki, har wata rana kaga mutum ya kasa gudanar da harkokinsa na rayuwa saboda gaɓoɓinsa da jikinsa suna neman hutu saboda ya gaji ko kuma arewa ta zo masa. Wannan hakika ce da ko ba a faɗe ta ba muna ganin ta yau da gobe. To abin da muke so shine yaya mutum zai ci moriyarsa ta awa 24, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce, hasibu anfusakum qabla an Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku dinga ma kanku lissafi, kuna ma kanku bincike na abin da kuke na kirki, da abin da kuke yi na tsiya, da abin da kuke yi wanda ya dace, da abin da kuke wanda bai dace ba. Ku yi wa kanku wannan lissafin kafin a zo a yi muku lissafi. Kowa ya san daga farkawarka da safe zuwa komawa kwanciyarka da daddare, waɗannan daily routine ɗin da kake, me kake yi a ciki? Akwai abubuwa guda huɗu da ɗan adam yake yi. Na farko shine abubuwanka na ɗan adamtaka da kullum sai ka yi su. Ka ci abinci, ka yi wanka, ka sa tufafi, ka yi wanki, ka yi kaza. Waɗannan ɗan adam yana yin su duka, suna cikin rayuwarsa da ba za ka iya cire su ba. Sannan akwai abubuwa da mutum yake yi na aiki ko na neman ilimi ko na bincike ko na kaza ko na waɗanda suna cikin abin da mutum yake don inganta rayuwarsa ko don samun wata dama ya ba da wata gudunmawa gare shi ko ga al'ummansa ko ga iyalinsa ko ga ƙasarsa ko makamancin haka. Shine ayyukan da muke na yau da gobe. Sannan akwai ayyuka da muke na addini waɗanda suka shafi alaƙanmu da Allah. Akwai kuma ayyuka da muke yi na alaƙanmu imma da iyalanmu, wa imma da 'ya'yanmu, wa imma da matanmu, wa imma da iyayenmu, wa imma da maƙotanmu, wa imma da waɗanda muke yin harkoki na yau da su da gobe. To a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, a nan mutum yake samun arzikinsa, a nan yake samun tabewarsa. Mu fara ɗaukan abu na addini wanda shi ya fi komai muhimmanci. Abubuwan da Allah ya sa ka yi in kai musulmi ne a matsayinka na musulmi, bai ɗora maka nauyi da yawa ba. Musulunci bai da nauyi da yawa akan musulmi. Misali, rukunan musulunci guda biyar ne. Ayyukan nan guda biyar sai Allah ya kasa mana su kashi huɗu. Akwai aikin zuciya, akwai aikin gabbai, akwai aikin baki, akwai kuma aikin da da kuɗi ake yinsa, akwai kuma aikin da yake ɗaukan jiki da kuɗi. In muka ɗauki imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai koyar da bauta shi kaɗai. In muka ɗauki wannan shine kalmar shahada, wanda aiki ne na zuciya. Zuciyarka ce take kujire wannan, sai bakinka ya furta wannan, sai gabanka su aikata wannan. Shi yafi komai sauƙi saboda bai da nauyi. Saboda rashin nauyinsa da rashin wahalarsa ba a sa masa lokaci ba. Za mu ga aikin tauhidi da imani bai da lokaci. Ba za a ce kai imani da safe ka ƙin imani da yamma ba. So imani zaunannen abu ne, ba lokaci, babu, ba a gama. Haka mutu da imaninka, haka rayu da imaninka, haka je aljanna da imaninka. Mai bin wannan shine sallah. Sallah guda biyar Allah ya ce a yi ta wajibi: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Waɗannan salloli guda biyar Allah ya sa musu lokaci. In muka ɗauki awanninmu 24 ko mintunanmu 1440, za mu ga sallan nan biyar ba ta wuce awa ɗaya. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ashe akwai raran time ɗinmu. In muka ce za mu yi sallah biyar kullum, muna da raran time na awa 23, domin sallah ba ta wuce awa ɗaya. Ga dai liman misali, in ya ce zai mana azahar minti 15, wani ba zai ƙara zuwa masallacin ba. Minti 15 ana sallah azahar, daga Allahu akbar har ai sallama minti 15, wani ba zai ƙara zuwa, ya ce zai an tsawaita. Kuma dama Annabi alaihi salatu wasallam ya hana a tsawaita. Ya ce: ayyuhan nas, man salla bin nas falyukhaffif, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Kenan in sallah ta ɗaukan mana awa ɗaya a kullum, kenan ba za ka yi sallar kwana ɗaya ba sai ka yi kwana 24 kana sallah, sannan sallar ka ta zama ta ci kwana ɗaya. Ma'ana kullum kana cire awa ɗaya kana sallah, to kana cire awa 24 a kwana 24. Kenan duk kwana 24 ka yi kwana ɗaya kana sallah. Kun ga kenan ashe inda za a ce gabaki ɗaya a shekara mutum ya yi sallar kwana 13 a kwana 365 da kake cinyewa a shekara, to sallaka gaba ɗaya kwana 13 ne. A wannan kwana 13 shine sallarka ta shekara ɗaya. Inda za a rubuta maka sallah kawai, to za a cire awa ɗaya ɗaya kullum Za a cire awa 365 a cikin awa kusan 8,020 da kake da shi a shekara. Kun ga ashe kenan Allah bai sa sallah ta zama wani abu da zai zama damuwa ga mai yin ta ba, saboda lokacinta bai da yawa. Me ke bin sallah? Azumi. Azumi 10% ne na shekara. 10% ne na shekara. Domin in kai azumin Ramadana 30 ko 29, kai sittan Shawwal, kai guda shida, to 36 sau 10 shi zai baka 360. In ka cire Ramadana, ka cire sittan Shawwal, ka samu 36. To 36 kuma sau 10 shi zai baka kwanakin shekara 360. Ashe kana da ka cire kamar 10% ne na kwanakinka a shekara kan ibada da shi. So kana da 90% na wannan kwanakin duka harkokinka za ka yi, ba wanda ya wajabta maka yin azumi a ciki. Kun ga ashe kenan wato azumi bai cinye mana lokaci ba da za mu takura, saboda ɗaya aka ɗauka a matsayin wata 12 aka ce ka yi azumin wata ɗaya, ka sha ruwa na wata 11, babu takura, babu tsanani, babu wahala a cikin wannan. Me ke bin wannan? Me ke bin wannan shine zakka. Zakka sai ka tara kuɗi. Abubuwan da ake ma zakka guda 10, kowanne shari'a ta faɗi ɗan abin da za a gutsira a ciki. Ɗan abin da za a gutsira ɗin nan sai an sa sharaɗi uku: mulkun kamil, a nisabun kamil, da kuma abin da ake kira haulun kamil. Ba za a ce ka yi zakka ba sai ka samu kuɗin da suka kai nisabi, sun shekara, kuma mallaka ka ne. To ɗan abin da za ka gutsira sau ɗaya a shekara, duk miliyan 1 ka fitar da 25,000. 25,000 sau 40 shi yake ba da 1 miliyan. Kenan ba za ka yi zakkan miliyan 1 ba sai ka tara miliyan 40. Ba za ka yi zakkan miliyan 2.5 ba sai kana da miliyan 100. Ba za ka yi zakkan miliyan 25 ba sai kana da miliyan 1000. Kun ga ashe babu tsanani, babu takura a yin zakka sau ɗaya a shekara, 1 bisa 40, kuma ka bawa na kusa da kai masu buƙata, lil fuqara wal masakin, talakawa da masu buƙata, wanda wannan ma zai ɗauke hankalinsu bisa kallon naka 39 da ya rage, saboda ka kyautata musu da kashi 1 cikin 40. Kun ga ashe lokacin zakka da abin da za a ɗauka a zakkar da wanda za a ba zakkar duka ba abu ne na takura ba, abu ne na ɗan lokaci sau ɗaya a shekara, kuma babu ya takura. Me ke bin wannan a rukunan musulunci? Aikin haji. Aikin haji kwana 6 ne. A cikin kwana 360 na shekara aka ce ka je kai kwana 6 ka yi aikin haji. Kwana 6 nan su ne yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajjil akbar, da salasatu ayyam da ake yin jifa a ciki. Su kenan kwana 6. Daga kwana 6 nan ba kuma wata rana da Allah ya wajabta maka ka ƙara zuwa aikin haji, sai in ka ga dama, ka yi niyya, ka je ka biya don kanka. Amma kai wannan ɗayan kwana 6 nan a rayuwarka kam kwana 6 ake so ka je ka yi a Makka, ka kuma yi ziyara Madina, shikenan ka gama, wato shikenan ziyararka. Kun ga ashe lokutan da Allah ya ɗaukan mana ba su da yawa. Ɓangaren ibada kenan, bata cinye mana lokaci ba, bata cinye mana awanni ba, bata wahalar da mu ba. To mu zo ɓangaren rayuwarmu. In kai ma'aikaci ne, ana buƙatan ka ba da awa 8. Awa nawa ne ake bayawa aiki? Awa 8. Awa 8 a kwana 5. Ka ba da awa 8, 8. Awa 8 shine 1 bisa 3 na kowace rana. Kowace rana ka kasa ta uku, to awa 8 ka ɗau ɗaya. In ka ɗau awa 8, 8, 8, 8 so 365, ko kuma ka cire mako 52 ne. A cikin mako 52 idan ka cire wato Asabar da Lahadi da baka zuwa aiki misali, Asabar da Lahadi ta maimaitu ne, za ka cire kwana 104 ko? Za ka ci kwana 104 za ka cire a cikin mako 52. Kwana 104 ne aka ɗauke maka ba ka ji aiki ba cikin kwana 365. In ka lissafa ragowar kwanakin ka ɗauka awannin, sai ka ɗauka cewa 1 bisa 3 na rayuwarka a kwanaki 5 ɗin nan yana tafiya ne wajen aiki.
Kenan kana bayar da awa 8, in ka buga awa 8 sau 250, kaga kenan kusan 1/4 na shekarar ka gaba ɗaya ya tafi ne a wajen aiki. Sannan kana bacci, ka ɗauki awa nawa ne mafi ku ne masu wannan abu? Awa nawa ke so kamar ni misali ne bacci? Awa 8. Kai za ka nawa? Kamar ni yanzu awa 6 na bacci. To, shi yasa Ibnu Qayyim ya ce malamin likita shi zai duba lafiyarka ne ta jiki, duk fatawar da zai maka abin da zai inganta lafiyarka ne. Shi kuma malami na ruhi, shi kuma zai duba abin da zai mai da kai ka samu makoma a lahira ne. So da haka shi bai yadda kai baccin awa 8 ba, so yake ka tashi kai kiyamun laili, ka kiyamun laili ko da awa 1 ne. Can ƙarshe in kai bacci da wuri ka tashi awa 1 ka tsaya gaban Allah, ka nemi yardarsa kuma ka gaya masa damuwarka. Shi yana ga lalle a samar da wannan awa 1. Shi yasa muka ga ai muka ɗauki wannan tsarin za mu ga bai ci karo da wannan malamai suke faɗa ba. Mu muke cinye lokaci, domin Annabi alaihi salatu wassalam baya son an yi sallar isha a zauna hira, ko baya son an yi magariba a kama bacci. Tsakanin magariba da isha duk wani harkoki da za a yi su a nan. Da an yi sallar isha kowa ya tafi gidansa. In ka tafi isha bayan isha gida da wuri, za ka samu lokaci isasshe da za ka iya baccin awa 8 kuma ka tashi irin ƙarfe 3 nan ko ƙarfe 4 nan, don ba a so a ce kullum kana bacci asuba ta yi. Ya kamata a ce asuba ta yi akan idanka, ka tashi kana wani abu, ko nazarin ilimi, ko bincike, ko ibada, ko istighfari, ko wani aikin kirki kake, a ce lokacin ne gari ya waye ko asuba ta yi ta same ka kana wani aiki na da zai amfane ka a duniya ko a lahira. Da kun ga wannan shi ma bai cinye mana lokaci ba. In ka ɗauki wanka da kake yi kullum, awa nawa ake a banɗaki? Minti nawa ake misali wanka? Minti 5? Waye ce minti 5 ɗin nan? Minti 10 ne akalla, ko kwata, ko kuma ya dangana ga mutum sauri da nauyi da irin wankan da zai yi. Don ka bashi minti 15, kullum za ka cire minti 15 a kwanakinka, za ka ga ba ƙaramin abu yake cinyewa ba. Hira da zaman gulma fa, kamar awa nawa za mu bashi? Tunda ya zama fiye yawa zaman mu na gulma ne na yi da mutane. In mata sun zauna su ta gulman mu, mun zauna mu ta gulman su, in mun zauna mu ta gulman shugabanni, in shugabanni sun zauna su ta yin gulman mu, in masu kuɗi sun zauna su ta cewa talaka bai kyauta ba, in talaka ya zauna ce mai kuɗi bai kyauta ba, in almajirai sun zauna su ce malamai ba su kyauta ba, in malamai sun zauna su ce almajirai ba su kyauta ba. Ko da yaushe zaman gulma ne shi yafi yawa yanzu, ba zaman istighfari da salati da yadda za a ci gaba, yadda za a kawo nasara a rayuwa, ba shi aka fi ba. An fi zaman kushe, zaman ba a kyauta ba, zaman ba a yi daidai ba, zaman ba haka ake yi ba, zaman bai kamata a yi haka ba, zaman da an yi kaza da shi ya kamata. Kowa ya zama ɗan kallo, ɗan tsakiyar filin suna harkokinsu, kai kana gefe kana cewa da an yi kaza da kaza ne, da an yi kaza da kaza ne. Wannan shi ya fi yawa a bakinmu. To kun ga wannan shi ma akalla muna ɓata awa 3 ko 4 muna irin wannan shiririta. To waɗannan abubuwan su ake tattarawa, tattara, tattara, tattara a har haɗa sai a ba mutum lissafi. To sannan kuma shi addinin musulunci sai da ya la'akari kuma da abu uku a jikinka. Akwai yarinta, akwai tsufa, akwai rashin lafiya. Yaro ba a ɗora masa alƙalami sai ya shekara 15, sannan za a fara rubuta masa alhaki. Waɗannan shekaru 15 ana ake so kai kuma kai training ɗin ɗanka yadda zai koyi halayen da zai amfana daga 15 zuwa 50, shine shekara 35, wanda a nan ne mutum yake kan kumajinsa, yake kan ƙarfinsa, yake kan ganiyarsa, yake ji da kyau, yake gani da kyau, yake tafiya da kyau, yake motsi da kyau, yake gudanar da rayuwarsa da kyau har zuwa shekara 50. A wannan shekara 35, wancan 15 ɗin da shi ake gina yadda za a ci moriyar wancan 35 ɗin ba tare da an samu matsala ba. To daga shekara 50 kuma mutum ya kamata ya fara shiri na rage-rage, a rage Kaza, a rage kaza, a rage kaza. Daga nan zaka ga masana harkokin rayuwar ɗan adam da irin abincin da zai ci da waɗanda za su gyara rayuwarsa, an fara rage maka, a rage sanyi, a rage zaƙi, a rage sukari, a rage kanwa, a rage gishiri, na a rage, a rage, a rage, an dinga cewa a rage, a rage. Rannan na fito da safe, na ga wani yana tafiya a ƙasa ya yi gumin sharkaf, sai na duba kansa na ga talla ya ɗauko. Wani kuma na ga ya taho, shi kuma ya jiki sharkaf. Shi wannan yana neman abin da zai ci, wannan kuma yana rage abin da ya ci. Na ci Allah da iko yake. Na ga wata hajiya ita ma tana ta tafiya, ta yi gumi, ta yi gumi. Na ce wannan hajiya ina jin likita ne, in ba likita ba wanda zai fito da hajiyar nan da sassafe, saboda abin da ta ci ya yawa. Likita ya ce fita ki tafiya ki rage. Shi kuma wancan yana neman abin da zai ci, wannan yana rage abin da ya ci. Saboda in baka ci ba matsala ne, in ka ci da yawa ba matsala ne. Na'am? To kun ga ashe daidaita rayuwa da tafi da ita akan tsari yana daga cikin abin da zai taimaka mutum. Da haka musulunci ya la'akari da tsoho. Mafi yawa dokoki zaka ga sai a ce in mutum ya tsufa an rage masa kaza, an rage masa kaza, an rage masa kaza. In yana yaro ba za a rubuta masa kaza ba, za a rubuta masa kaza ba, a rubuta masa kaza ba. In ya tsufa kuma ba zai kaza ba, zai kaza ba, zai kaza ba. Haka in ba shi da lafiya, duk waɗannan abubuwan da na faɗa na musulunci sai da aka yi la'akari da lafiya. Wajen taimama, in mutum zai alwala fa sai yana da lafiya. Abu uku zai sa garuwa amma ka ƙi yin alwala. Bai da lafiya da ba a so ya taɓa ruwa. Bai da lafiya da in ya taɓa ruwa wannan rashin lafiyar za ta kawo jinkirin warkewa. Bai da lafiya in ya taɓa ruwa wannan rashin lafiyar za ta ƙaru. To duk malamai na mazhabobi sun yi ittifaki a wannan lokacin da aka ce ciwo zai ƙaru ko kuma zai faru ko kuma zai ƙi warkewa da wuri, suka ce a bar ruwa a yi taimama saboda kiyaye lafiya. Haka mutum ya zo wanka aka ce a ya ji rauni ba a son ya taɓa ruwa, to kewaye gurin raunin, in ba zai yi ba a kewaye ba, kada ya taɓa ruwan gaba ɗaya saboda bai kiyaye lafiyarsa. In an zo sallah sai ka ji an ce a yi a tsaye, a bai da lafiya to jingina, bai da lafiya zauna, bai da lafiya kwanta, yi sallah a kwanci. In an zo azumi a ce mutum 12 an ɗauke musu azumi saboda ba su da, suna da larura. Daga ciki akwai mara lafiya, kamar kana minkum maridan aw ala safare. Allah ce in kana halin tafiya na ɗauke maka azumi, in kana halin rashin lafiya na ɗauke maka azumi, ka rama fa iddatu min ayyamin ukhra. Kun ga an yi la'akari da me? Da lafiyar mutum da rashin lafiyarsa. An yi la'akari da shekarunsa na yarinta, an yi la'akari da shekarunsa na tsufa, an kuma yi la'akari da halinsa na tafiya, har ma da halin da mutum ya samu kansa a lokacin yaƙi. Duka waɗannan suna nuna mana tsari da addinin musulunci ya shimfiɗa domin ba wa mutane kyakkyawan kulawa a lokacin da suke amfani da lokutansu. Ya kamata kowa ce na da wata 'yar takarda da ya tsara yadda zai dinga gudanar da awanninsa 24 a kullum. Kuma duk sati ya tsaya ya lissafi a addinance, a lafiyance, a aikatance, menene na amfana da shi a wannan satin, menene ne asararsa a wannan satin. Domin da waɗannan lokutan ne za a yanke mana hukunci na samun arziki na dindindin ko kuma samun asara ta dindindin. Saboda haka kenan muna iya haɗa lokutanmu na aiki da lokutanmu na hutu da lokacinmu na ibada da lokacinmu na shaƙatawa da lokacinmu na bacci da lokacinmu na hutawa. Muna iya tafi da su akan tsari ba tare da wani ya shiga wani ba. Shi yasa na fara mana da na addini domin mu san ba ka da uzuri in dai kai musulmi ne ka ce Allah ya dora maka abin da zai cinye maka lokaci ko abin da ba zai baka dama ka gudanar da rayuwarka ba. Bai dora maka abu mai yawa ba. Mun ji akwai abin shekara-shekara, akwai abin sau ɗaya a rayuwa, akwai abin da kullum kullum ne amma kuma lokutan da yake ɗauka bai wuce awa ɗaya a cikin awa 23. Ba ka da uzurin da za ka ce ba za ka tsaya kai sallah ba, saboda awa ɗaya sallah take cinyewa cin awa 23. Ba ka da lokacin da ba ka da uzurin da ba za ka yi azumi ba wanda ake so wata ɗaya a cikin wata 12.
Baka da uzurin da ba za ka fitar da zakka ba, saboda 1 bisa 40 ake fitarwa a shekara. Baka da uzurin da ba za ka je haji sau ɗaya ba, sai in shi yasa da Allah ya zo haji sai ya ce manistata'a, sai wanda yake da iko, saboda akwai lafiya akwai kuɗi. In kana da miliyan 8, miliyan 8 rara na bukatunka, kana iya zuwa ka biya kuɗin kujera ka je ka yi aikin haji. Amma idan miliyan 8 ɗin kenan ba za ka je ba, saboda in ka ɗauke miliyan 8 ɗin da kake juyawa a ciki, kake ci da kanka, kake ci da iyayenka, kake ci da iyalinka, kake biyan kuɗin haya ko kake gyara gidanka, ba a yadda ka ɗauke kuɗinka gaba ɗaya ka je ka yi aikin haji ba, ko ba a yadda ka ci bashi ka je ka yi aikin haji ba, ko ba a yadda ka tara kuɗi don ka je ka yi aikin haji ba. Sai ka bari nan hajjin za su zo. Amma ka ce bari in dinga yanke kuɗi, ina takura kaina, ina cire wani abu daga albashina, in ƙi ci, in ƙi sha, in ƙi sutura, duk wannan musulunci bai da wannan ba. Shi yasa ya ce walillahi ala nasi hijjul bait, sai ce man istata'a ilaihi sabila. Istida'an nan ka zo fassara sai a ce maka azzadu warrahila wasiha, wasu ƙara ma da amn, zaman lafiya da hanya da lafiyar jikinka da kuma abin da za ka riƙe ka je ka yi aikin hajjin da shi, da ma abin da za ka bawa iyalinka. Amma ka ɗauke jarinka gaba ɗaya ka je ka tafi aikin haji, to ka yi ganganci. Saboda manista ba Allah ya ce wanda yake da iko, ikon sai ka samu cewa misali kana da wannan miliyan 8 ɗin da za ka bayar ko 9 ko 10, akalla kana da 3, akalla kana da miliyan 30. Ka gan ka ɗauki 1 bisa 3, baka takura ka baka takura iyalinka ba. Duk waɗannan za mu nuna mana sauƙi da musulunci yake da shi wajen gudanar da rayuwar mutane da kuma ƙin takura musu wajen canye musu lokuta wajen ayyukan addini, saboda samu lokacin da za su gudanar da rayuwarsu ta ci da sha da sutura da magani da gudunmawa da ayyuka don raya al'umma. Sannan kuma sai Allah ya sanya ayyukan da kake yi na yau da gobe, idan ka tsarkake su, kai su da kyakkyawan niyya, su ma sai su zama ibada da za su kawo maka lada. Musamman ma'aikatan lafiya. Ma'aikatan lafiya, idan mutum ya sa niyya mai kyau a ransa, idan mutum ya sanya ƙwarewa a cikin aikinsa, kuma ya sanya kishi a cikin aikinsa, wallahi ta wannan aikin sai Allah ya baka aljanna. Akwai wata mata ana kiranta Rubayyi bintu Mu'awwis, jami'an lafiya ce a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Duk sanda za a fita yaƙi da ita ake zuwa. So shida ta gaya mana ta fita yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikinta shine masu rauni, in an jiwa mutane rauni suna buƙatar agajin gaggawa, wannan matar tana ce masu ba da agajin gaggawa. Da wannan nema Ibn Hazmin ya kafa hujja kan cewa idan ka zo asibiti ka tarar da mace ce take duti, ko kuma mata ne a fannin da ka zo babu namiji, to an yadda mata mace ta duba ka. Idan ka zo ɓangaren da maza ne suke aiki amma mace ce, to nan ma babu laifi idan babu ƙwararriya sai macen, kai namijin ta duba ka. Yace an yadda da wannan saboda lafiya ta fi muhimmanci akan wannan rashin mu'amalar ta dubiya din tsakanin namiji da mace, kiyaye lafiyar. Saboda ga waccan sahabiya tana zuwa tana ba da gudunmawa a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam a filin daga, waɗanda ake jima raunin da mafi yawansu maza ne, kuma ita take duba su. To kun ga wannan shi ma wato muhimmi ne. Sannan kuma wajen mu'amala da marasa lafiya, shi kansa halayen da zaka nuna mara lafiya zaka iya sauƙaƙa masa raɗaɗi da zafi da ciwo, saboda ka nuna masa hali mai kyau da mu'amala mai kyau. Wasu jami'an lafiya sukan fusata su faɗi maganganu ko su yi wa marasa lafiya mummunan mu'amala. Wannan mummunan mu'amalan takan ƙara wa mai ciwo ciwon, takan iya kawo masa jinkirin warkewa, wasu lokutan ma takan iya sa ya faɗi ya mutu saboda mummunan mu'amalar da kai masa, sai ka ƙara masa ciwon har ya kashe shi. Kai kana nan ashe ka kashe mutum baka sani ba. Saboda haka shi yasa mu'amala mai kyau da mai aikin jinya yana da muhimmanci, ka sanya mu'amalarka ta zama mai kyau.
Saboda ka samu wannan lada da aka sanya cikin wanda ya ceto rayuwa ko ya sauƙaƙa raɗaɗi ko ya taimaka mutum ya samu sauƙi, Allah ta'ala zai ba shi ladan wannan farin ciki da lokaci da ya bayar wajen ceton lafiya da kuma bayar da gudunmawa akan wannan. Al-Imam Shafi'i yana cewa bayan ilimin sanin Allah, babu wani ilimi da nake ba musulmi shawara akan su mai da muhimmanci a kansa kamar harkar kiwon lafiya. Kuma muka karanta a ta'alimi, mai ta'alimi ya ce mutum biyu kakkai musu jafa'i, da likita mai duba jikinka da malami mai duba addininka. Malami shi zai gaya maka ga abin da za ka yi wurin Allah ka fita, likita shi zai baka ga yadda za ka yi shawara a lafiyarka ka fita da lafiyarka. To idan ka ɗauki malami abokin gaba ko abokin rigima ko ka ƙi mutunta shi, sai ka je ka yi wata katobara ya ce bai sani ba, bai san fata wanda zai ma ba. Sai ka zo kuma likita ya baka shawara ka ƙi ɗauka, ka je ka samu wani ciwo ko ciwon ka ya ƙaru ko larurar ka ta ƙaru, ka je kuma ka halaka kanka saboda ka ƙi karɓar shawara daga jami'in lafiya. Da haka ya ce mutum biyu kakkai wasa da su, ilimi biyu ya ce duk inda yake a duniya ku je ku koyo su, ku koyi ilimin addini, ku koyi ilimin kiwon lafiya. Wannan yasa wani lokaci baya na je wata makaranta ta tafizul Qur'an, sai na tarar da yara 'yan mata guda 40 sun haddace Alƙur'ani. Sai na tambayi shugaban makarantar, su hafizan Ƙur'anin nan mata guda 40 wani shiri aka yi musu tunda ƙwaƙwalwarsu tana iya ɗaukan izu 60 aya 6,036, mu kuma ya kamata ya mu taimaka musu je su karatu na zamani, domin wacce duk ta haddace Ƙur'ani ba na ga wani ilimi zai bata wahala a duniya. Yace wallahi ba wani shiri, ba shirin da aka yi, wacce iyayenta suke da hali su biya mata, wacce ba ta da hali ta tafi gida ta zauna, wacce ba ta da hali wata ba ta yi aure, wata kuma ta je ta zauna. Ba wani shiri dai, ba wani tsari. Nace to mu za mu yi wannan tsarin insha Allah. Shine za ku ga a social media mun kaddamar da wannan shiri, wanda yanzu haka muna da yara mahaddatan Alkur'ani mata kusan guda 100 da wani abu, domin kwanan nan an tantance guda 67 waɗanda muka sama musu admission a makarantu daban-daban za su yi harkoki na kiwon lafiya. Mafi karanci shine waɗanda za su yi nursing shekara biyar biyar a matakin wato jami'a. Yanzu haka muna da wasu a Azare guda 17 suna nan a wannan jami'a ta science ta Azare. Sannan muna da wasu guda 17 a makarantar Khadija University suna karatun su ma nursing su 15. Sannan muna da biyu a jami'ar Istikama. Sannan muna da wasu yanzu waɗanda suke a ko za su tafi a Alƙalam, wasu kuma ma za su tafi jami'ar Hikima da take Ilorin, wasu kuma a jami'ar Ɗan Fodiyo, wasu kuma a BUK, wasu a Unimed, wasu dai jami'o'i kusan guda 9 da na gwamnati guda 5 da na private guda 4. Da na gabatar da wannan shirin na yi bayani cewa muna bukatan wanda suke da hali su saka waƙafi a cikin ilimi. ‘Ya'yan nan duk mun lissafa abin da za a kashe wa kowace har ta gama karatu, duka daga miliyan 10 sai 12 sai 8 sai wata ma 7, miliyan 7 har a gama karatu. Su da haka wanda yake da hali ya zo ya gaya mana nawa zai ɗauka. Wani ya ɗaga wani ya ce malam zan ɗauki guda 10, amma nursing nake so su yi. Muka ji aka lissafa shekara 5 kowace daga shigar ta jami'a samun admission har lokacin da za a bata graduation ɗinta ta gama, nawa za a kashe mata. Aka lissafa ya ce to, na ce to ba za a biya na shekara shekara ba ko na wata wata kan zo muna neman ka ko a ce semester semester ka ɓuya mi ta neman ka a koro mana su. Sai dai ka biya duka ga akawun ɗin jami'a, ka saka musu duka abin da suke buƙata, ba za su ƙara cewa da mu kawo wani abu ba, sai dai mu je mu dinga sa ido akan ɗaliban mu tabbatar suna karatu. To haka shi ma ya biya na mutum 10. Wani ya ce min zai biya na 30, wani ma da ya daki ƙirji ya ce malam guda 100 zan biya. Ashe suna nan mutane masu kuɗi, kawai tsari ne ba su gani an yi ba. Yanzu mun kai waɗannan yara, abun mamaki kwamitinmu na monitoring da suke bin yara wallahi suka ce mana da jarabawa su take fitowa yanzu, ai abin akwai mamaki wallahi, saboda hadda Qur'anin nan.
Wasu ma kuma sun a makarantun sun bubbuɗe halka na tahfizul Qur'an. Bayan an ja gama lacca Asabar, Lahadi, sai su buɗe da safe a zo ana koyan Alqur'ani a gurin su. Su da aka koyi farin ciki, nan gaba za ku ga 'ya'yanmu, 'ya'yan musulmi sama da 100 za su fito a fannoni daban-daban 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 na lafiya. Domin jami'o'in sai sun yi interview su tantance mana, waɗannan muna ba da shawara su yi kaza, waɗannan muna ba da shawara su yi kaza, waɗannan muna ba da shawara su yi kaza. To shikenan, sai wani kuma ya ce min, "To malam, tunda ka ce 'yan talaka ne." Na ce, "Yes, a wajen interview muka gane haka." Akwai wacce muka ce mata, "To ke yanzu kin zo miki interview, malaman sun tantance ki a ɓangaren boko cewa kina da ƙwaƙwalwa, za ki iya. Na hadda sun tantance hadda ki ta cika, kina da cikakkiyar hadda Qur'ani izo 60. To abin da za mu baki na scholarship ɗin nan fa iya karatu ne, magana abinci ina za ki samu?" Ta ce, "To ni babana ya rasu, babata kuma tana aikin shara a wani asibiti. To ni ma na je jami'ar, ni ma ɗauke ni mai aikin shara. Wannan sharar da zan dinga musu da ita zan dinga samu abin da zan riƙe kaina." Da ya ji wannan abin da wannan ɗalibar ta faɗa cewa ita dai ta yi karatun, ko da shara ta dinga yi, a ɗauke ta mai aikin shara a jami'ar da take don ta ciyar da kanta. Sai ce min, "Malam, ni kuma duk yaran nan da ka kai jami'a kam, kowace ta je ta buɗe akawun a Zenith Bank, zan dinga ba su 100,000 duk wata har su gama karatu." Da muka tura suka je suka buɗe account, yanzu kowace an saka mata 1 miliyan na wata goma goma, kowace an saka mata 1 miliyan na wata 10. To sai na ce a kira iyayensu su zo mu yi meeting, kada wani uba ya ga kuɗi 1 miliyan account ɗin yarsa ya ce a bashi rance zai kara aure, ko uwanta ta ga 1 miliyan. Yes, ka san mutum da ya gana kuɗi, ko uwarta ta ga 1 miliyan ta ce ki kawo za a waƙa uwarki aure, ko ki kawo rance za a yi kaza. Muka zauna da bankin da iyayen yaran da su yaran cewa wannan kuɗi da ake saka muku 100,000 duk wata, kun wata za ta shekara 5 ana saka mata, wata shekara 7 za ta yi ana saka mata, wata shekara 6, wata shekara 4. To zan ba ku shawara, buƙatar ku ba ta da yawa, saboda mun samu kayan abinci muna kai musu. Don haka ina son kar ku dinga wuce 50,000 in ba larura ba. Idan kina ɗaukar 50,000 duk wata, za ki ga duk wata, duk shekara kina saving ɗin 600,000. In ku za ki ƙara, to sai ki sanar da mu dalilin da zai sa ki wuce 50,000. Sannan babanki ba zai zo ya karɓi rance ko babanki ta karɓi rance ko ƙawarki ba, iya karatun nan. Sannan mun sa duka ana monitoring account ɗin, da kin yi ciro sama da 50 sai ki ji ya kulle. In za ki ciri sama da 50, to sai mun ba da izini. Mun hada da bankunan cewa su rufe mana limit ɗin kada ya wuce 50,000 a wata, abinda kowace za ta ɗauka. In za ta wuce 50, to sai ta sanar da mu. Sannan muka zauna da iyayen, muka yi undertaking da su magana aure da magana aiki, cewa mu hana 'ya'yanku da muka ba dama su yi karatu, mu hana ku yi musu aure ba, amma fa da sharaɗi, auren da ba zai hana su su karatu ba, sai kun kawo mana mijin mun zauna da shi akan ba zai hana ta ta karatu ba. Na biyu, ba za kuma mu zo mu kashe waɗannan kuɗi mu ba yarinya aiki kuma ubanta ko mijinta ya ce ba za ta yi aiki ba. Za ta yi aiki, ko nata na private ko na community ko na gwamnati ko ma dai mai ne, sai ya zama za ta ba da contribution ga al'umma akan wannan ilimin da muka kashe kuɗi muka ba ta komai kyauta. Ba ruwan a ina za ta yi aiki, ko ina ta tafi a duniya ta je ta yi aiki, amma ya zama cewa mijin, saboda wani zaka ga sai an gama shan wahala an ba yarinya ilimi, sai mijinta ya ce wai shi ba za ta yi aiki ba. Ko kuma ana tsakar karatu sai kawai a ce da an mata aure karatun ya sha ruwa. To wannan yasa zaka ga cewa wasu fannonin da muke son mu ga mata a ciki, dole zaka kai matarka asibiti ka je ka tarar da wanda zai duba maka ita namiji ne, saboda ba macen da ta kware a wannan fanni. Kana kallo matarka ta zo da hijabinta, wata ma da niqabinta, wata da atamfarta, wata da lullubinta, likita zai ce to a cire lullubin. Wasu lokutan ma an ce ka fita waje.
Ko ba yi ba? Ku ne ba kuke yi kan ban kan na wuce gona da iri. Ana yi haka ko ba a yi? To kun ga ashe kenan muka samu mata da yawa a wannan fannonin da waɗannan ɓangarorin, za su taimaka mana a samu sauƙi. Saboda haka abin da nake cewa, ina muku addu'a, ina muku fatan alheri, ina fatan Allah ta'ala ya ƙarfafa zuciyarku, ya ƙarfafa kwakwalwarku, ya ƙarfafa lokacinku, ya ƙarfafa damarku, ya ba da dama a ci gaba da yin karatu da koyar da karatu da ba da ilimi da zai amfane mu, ya amfani al'umma, ya mai amfani ƙasarmu. Allah kuma ya sa mu yi amfani da lokacinmu cikin abin da zai amfane mu a duniyarmu, ya amfane mu a lahirarmu. Allah ya sa mu yi amfani da lokacinmu akan abin da ba za mu yi nadama ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.